نحقق قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين، فلا نعبد إلا الله ولا نستعين بغير الله. وإذا وفينا حق الله علينا وفى الله تعالى حقنا. وثاني معاني العيد تحقيق معاني شهادة أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك بطاعة أمره واجتناب نهيه وتصديق أخباره وعبادة الله تعالى بما شرع مع محبته وتوقيره. ومن حكم العيد ومنافعها العظمى التواصل بين المسلمين والتزاور والتقارب وتقارب القلوب وارتفاع الوحشة وانطفاء نار الأحقاد والضغائن والحسد فيما بينهم. فجاهد نفسك أيها المسلم لتكون سليم الصدر للمسلمين. ليس السعيد من تزين وتجمل للعيد ولبس الجديد، وليس السعيد من خدمته الدنيا وأعطته ما يريد، ولكن السعيد من فاض بتقوى الله تعالى ورضوانه وكتب له النجاة من نار حرها شديد. عباد الله، إن الله تعالى هو الجواد الكريم، وهو الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. وقد جرت العادة إن من أسدى إليك معروفا أن تشكره، وكيف لا تشكره وأنت غارق في نعمه؟ الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwa musulmi, wannan rana ce ta yau, ranar Idi, rana ce mai albarka. Allah ne ya shar'anta mana ita bayan ranar Arfa domin mu farin ciki da kyawawan ayyukan da za mu yi a ciki, da gafarar zunuban da Allah zai gafarta mana, da kyawawan ayyukan da za mu ƙara, da kuma ɗaga darajar mu da Allah zai yi. Ranar Idi rana ce ta godiya da ni'imar da Allah ya mana, rana ce mai alkhairi, rana ce ta rahama, rana ce ta jin daɗi. Da haka idinmu shine kyakkyawar ɗabi'armu, shine tarbiyyarmu, da kuma kyautata dangantaka mai kyau, mai ƙwari da soyayya tsakanin 'yan uwanmu. Wannan rana, rana ce ta kyautatawa, sada zumunta ne, kyautatawa iyali, wasa'a musu, duba mara lafiya, tausayawa marayu da miskinai da kuma wanda ba shi da shi. Da haka idinmu shine abin da alfaharinmu. Don haka yana ƙunshe da abubuwa masu dama da hikima da al'amura masu kyau. Abu na farko shine tauhidi, inganta tauhidinmu, kaɗaita Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da biyayya gare shi, da bauta masa, da yawan roƙon Allah. A yau za mu yi biyayya ga Ubangiji, mu bauta masa, mu yi mar kabbara, mu girmama shi. Don haka mun tabbatar da haƙƙin Allah a kanmu ko mun sauƙe. In mun sauke haƙƙin Allah kuma Allah ya ce zai sauke haƙƙinsa a kanmu, shine ba zai azabtar da mu ba, zai shigar da mu aljanna mun bauta masa. Ma'ana ta biyu shine mu tabbatar da shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzonsa ne, ta hanyar mar biyayya da kuma koyi da shi da gaskata bayanan da ya yi tare da so da ƙauna da girmamawa. Daga cikin hikimar da take cikin wannan rana shine sada zumunta da hurewa da rufewa ko kashe wutar hassada da ƙyashi da ƙiƙi juna a tsakanin musulmi. Da haka ɗan uwa musulmi, a wannan rana kai iya bakin ƙoƙarinka wajen ka sa kanka, ka tirsasa wa kanka wajen hana kanka ƙullatar ɗan uwanka musulmi, cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, ya kasance a zuciyarka kowa kana kallon sa kallo na kima na daraja.
Maji daɗi a wannan rana ba shine wanda ya sa kyakkyawar riga ba. Maji daɗi a wannan rana ba shine wanda duniya ta yi mar abin da yake so ba. Maji daɗi a wannan rana ba shine abin da yake so yake samu ba. A'a, maji daɗi a wannan rana shine wanda ya dace da tsoron Allah, da yi dan Allah, ya dace da yardar Allah. In za ka yi yanka, ka yi yankan dan Allah. Ka fito idi tsakaninka da Allah. Duk abin da za ka yi ba don ka tura wani haushi ko don cin mutuncin wani ba. Ba a yin ibada saboda a tura wani haushi, ba a yin ibada da zimmar a ci mutuncin wani. Da haka bayan Allah, kamar yadda mu a tsakaninmu, duk mutumin da ya kyautata maka, to ƙoƙarinka ka gode masa. To godiyar Allah ta zama jazaman a kanmu tunda ya kyautata mana. Yanzu ma mu sallah, mun yi sallah, za mu koma mu yanka abin layyar mu. Mutum ya kabbara, ya ambaci sunan Allah, ka yanka da kabbara, ka yanka da kanka. In ba za ka yanka da kanka ba, to lokacin da aka zo yanka, ka je gurin ka tsaya a yanka, ka yi bismillah, ka yanka, ka ci Allahu akbar, Allahumma taqabbal minni wa min ahli baiti, Allah ka karɓa mana ni da iyali. Sannan kuma ruwanka ne ka sassara shi, ka rabar da shi. Ruwanka ne ka raba biyu, ka rabar da rabi, ka ci rabi. Amma a wannan ranar da abin da zai gina mana jiki ya fi ƙarfinmu, kamar yadda na jama'a Shehu yana bayani, duk abin da zai gina jiki yanzu ya fi ƙarfin talaka. Ɗan naman nan ba samu ake ba. To yana da kyau kenan a ce ka ɗan taimaka wanda ya daɗe bai ci nama ba. Yanzu haka wani watansa 2 bai ci nama ba, kamar mu talakawa watansa 5 ma bai ci nama ba. To amma yau in ka kai ma ɗan taken nan ya ɗan sa bai wa ya ɗan ji daɗi. Da haka daɗin an daɗe ba a ji shi ba. To Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya fi. Da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Wannan hanya da za a yi mana a wannan gari, Allah ya sa alkhairi ce. Ubangiji Allah madaukakin sarki sa alkhairi ce, kuma Allah ya tabbatar da ita. Ubangiji Allah ya tabbatar da ita. Wanda suka yi fafutukar wannan abin ya zo, hanyar nan ta zo, Ubangiji Allah.